Jagoran nan shugaban halitta yanda yake, ga saƙon da ya zo da shi, na ga wani ya banɗaye jeji, to sai in ta mamaki, sai na ɗugunzuma rai na ɓaci da irin wayannan kalmomin da jagora ya faɗe su yanzu. Sai kuma in tuna wani abu cewa ba fa wayo na ba ne, ba dabara ta bace na gane wannan shiryar. Da Allah jama'an tambaye mu a nan, wane ne wayansa ne ya ba shi dama ya gane cewa Sayyidina Ali jagora ne da ya kamata a bi? Waye wayansa ne yasa ya gano? Shiriya ce, in Allah ya ɗasa ma shi kenan sai ka gane. In Allah ya ƙauna ita, kamar lokacin mutuwa ne, kai ta faɗan hailala, in an zo ai ta maimaita mara lafiya sai an yi sa'a. In Allah bai kaddar zai fulta ta ba wannan lokaci, wallahi duk sauƙin harafanta ba zai fulta. To haka shiriya take, sai dai mu yi haƙuri. Irin wa'annan tsari da ake tafiya a wannan rayuwar, shi yasa Ubangiji ya ce wuta ce za ta cika, aljanna ba za ta cika ba. Kuma baya taɓa fito da gaskiya ta zama ƙarai, ta fito ƙuru-ƙuru da kowa zai gane ta, saboda waccan kalmar ta cika cewa la'amla amna jahannama minal jinnati wan nas ajma'in, sai wannan kalmar ta tabbata. Saboda haka duk inda gaskiya take sai an lulluɓe ta da wani abu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wujibatin na bishahawat, an kewaye wuta da abubuwan shawace-shawace. Sai ga wani zancen kamar mai kyau, amma kada mata haƙƙin ne uridu bi halbani, sai an kawo masa shubuha. Yanzu ba da misali, yanzu ka kalla a duk abu, duk gasar tun da muka taso, kowa aka yi taso ga duk gasar da aka yi a duniya, za a ce ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku. Amma da aka zo magana shiga musulunci, wa ya fara shiga? Sai a ce wai suka ja tambaye ka wai a yara ko a mata ko kuma a tsofaffi ko kuma a bayi ko a waye, to duk an haɗe su waye? Sababtuhumu ila al-islam durra sabiyan ma balagtu awana hulmi, da kansa bai yake faɗa. Amma wai an haɗe su ko waye? Amma fa ce za a fitar da na ɗaya da ɗan kulab kaza da ɗan duk za a ce na kulab kaza ya fi na kowa. In ka ce bal, ba za a ce maka ai na Manchester kake nufi ko na Chelsea ko na kaza ba. Duk gaskiyar da za a yi sai an yi mata shubha, amma ƙarya sai ka ganta ƙarara, mutane sun tafi inda rubutu. To jama'a, wannan abin da ya damu malamai, shi yasa na ce wannan kalmar in ba mu haƙuri cewa su dai su yi aikinsu. Shi alal mar'i an yasa ke taimake ka. Iza nala bisail muna tamma amru wa in aqawul maqduru kana lahul ajru. In kayi nasara, al'amarinka ya tabbata, mutane sun gane shiriya ta dalilin ka, to shikenan ka rabauta. In kuma Allah bai kaddara maka sun gane ta wajen ka ba, shikenan. Dama akwai annabin ma da mutum ɗaya bi shi, akwai wanda ma annabi ya faɗa zai zo shi ba ma kowa a bayansa, shi kaɗai ne ya shirya a zamaninsa gaba ɗaya. Saboda haka ni'imar da Allah ya ta shirya shi yasa har muke saurin fahimta irin, amma su wancan a iya tunanin da Allah ya ba su da iya abin da suke fahimta shine dama ma'aiki ya faɗa, duniyan nan ba za ta ƙare ba sai abin da nake yi.